Manzon Allah ya ce yadkhulul jannata min ummati 70,000 bighairi hisabin. Qalu man hum ya Rasulallah? Qala hum alladhina la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Muttafaqun alayhi. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam yadkhulul jannata min ummati, daga cikin al'ummata za a samu 70,000, mutum 70,000 za su shiga aljanna bi ghairi hisabin, ba tare da an bincike su ba. Idan kika tafi airport na jirgin sama, sai ki ga akwai wani layi dogo ana ta bincikan mutane tun daga kanka har ko ina, sai an shafa wata na'ura a jikinka ana bincikarka, jakakka sai an bincika, komi sai an kwakule ka. Yau in a airport na jirgin sama na London ne ma, kana zuwa wani wuri takalminka ma sai a ce cire takalminka, safarka ma a cire, sai an goga wata na'ura a tafin kafarka. Akwai inda za a kai sai an cire rigarka an goggoga na'ura a cikin wandonka da ina ina, duk ana bincikarka ne a nan saboda kai talaka ne. Amma kuma sai ki ga wata hanya gashi wanda kuka shigo jirgi ɗaya da shi, shi saboda wane ne, da shi da jakar shi sai a ce su wuce, ba za a bincike su ba. Don haka kana nan ane maka kwakudubar bincike, shi har yana can an kai shi gidan shi ya kwanta yana hutawa. To abin da wannan hadisi yake cewa, ranar lahira za a samu wasu mutane 70,000, haka Allah zai musu. Suna tashi daga kabari sai a ce musu ga hanya ku shiga aljanna. Su ba za su tsaya dandalin kiyama ba ma, da sun tashi daga kabari to ku wuce, ku wuce, mutum 70,000. Ta Allah ya sa muna ciki. Qalu man hum ya Rasulallah? To kun san aka yi irin wannan magana dole akwai tambayar da za ta biyo baya. Suwaye ya manzan Allah? Sahabbai suka ce, qala sai ce humul ladhina la yastarquna, su ne waɗanda ba sa neman a yi musu ruƙuya. Wato idan ciwo ya same su, aka yi musu asiri ko kambin baka ko aljani, ba sa neman kowa ya musu ruƙuya, ko dai su su yi da kansu ko kuma su dake su ce suna roƙon kawai Allah ya ba su sauƙi. Wannan shine matsayi mafi daraja. Idan larura ta same ka, kaka gaya wa kowa a duniya, kar ka nemi komai a wurin kowa sai a wurin Allah. In za ka iya kaiwa wannan matsayin, to za ka shiga aljanna a ranar alkiyama babu bincike. Amma fa da wahala. Aljani ya kama kai, goga kai, goga ka, ga malami da zai maka ruƙuya a ce ka dake kawai ka je kai ta roƙon Allah. La yastarquna. Wannan hadisin ba yana nuna cewa ruƙuya ba kyau ba ne, a'a, ruƙuya tana da kyau, amma in larura ta same ka ba za ka iya daurewa ka dogara ga Allah gaba ɗaya ba, je ka ai maka, babu laifi. Domin annabi ma in bai da lafiya, in ya gaza mala'ika Jibril mai, in mala'ika Jibril bai zo ba sai ya ce Aisha ta mishi. To amma matsayin mafi ɗaukaka shine me? Ka bari kakka nema wurin kowa, kawai ka ce Allah ka warkar da ni. To in har za ka iya haka, to ka taka matsayi mai ɗaukaka, babu laifi a nan, kana sa rai za ka zama cikin 70,000 ɗin nan. Wala ya tatayyaruna, kuma ba sa camfi, waɗanda ba sa camfi su ma za su shiga. Wala yaktawuna, ba sa lalas. Abin da ake nufi da lalas shine a ce wannan wurin yana da ciwo, sai mai magani ya ce a kawo garin magani a sa. In aka sa sai a samu ɗan makoɗi baƙin ƙarfe, sai a saka shi a wuta, sai ya yi jajawur, sai a zo a ɗaɗana a kan maganin nan a danna har sai ya lime. Wannan yin magani ne, amma a musulunci ana kyama irin shi saboda akwai azabtar da jiki da wuta. Shi ko jiki, manzo Allah yana cewa Allah bai yadda a azabtar da jiki da abin da yake azaba da shi ba. Allah ne kawai yake azaba da wuta. Don haka idan ƙwaro ya ɓata miki rai ya cije ki da kyandir kusa da ke, sai ki ce bari ki ɗiga mai ruwan kyandir. To Allah zai rama mai a ranar alkiyama, ba ramuwar kisan ba, ramuwar kisa da wuta. Ba a kisa da wuta sai Allah, ba a azaba da wuta sai Allah. Shi yasa kun ga kafirai yau saboda zalunci sai suka yi wani abin horon masu laifi wanda wuta ce. Idan kai laifi Aka dake ka, aka dake ka, ka ƙi faɗan gaskiya, sai a ɗauko wata hular kwano, sai a cire hularka, sai a sa maka. Sai ka ji duk kwanyarka tana ta farfasa, jijiyar jikinka, sai kai ta surutu har wanda ba a tambaye ka ba ma sai ne maka dariya. To wannan irin azabar bai halatta ba saboda da wuta ce. Akwai kulki yau na wuta, kulki ne na wuta wanda in aka ɗoɗana maka shi sai ka je yana shokin ɗin jikinka. To sai su je su bi dare, duk mai laifi sai su je suna shafa mai a jika yana ta ihu. To wannan bai halatta ba a musulunci, ba azaba da wuta, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani annabi daga cikin annabawa ya zauna jikin bishiya yana hutawa, sai cinnaka ya zo ya cije shi, sai ɗauko kananzir ya barbaɗa wa dukkan cinnakun gaba ɗaya, sai ƙyatta ashana sai suka ƙone. Sai Allah ya mai wahayi ya ce a'a, me yasa guda ɗayar da taimaka baka kashe ta ba, kuma me yasa da zaka kashe su kai musu da wuta? Ba a azaba da wuta, ba kyau, ba kyau. To amma kun ga abin takaici, akwai matar da aka nuna ta a tashar talbijin, yar kishiya ta ɗauka ta rinka ɗaɗana wa wuta, sai da ta ƙona jikin yarinya kakaf. Bakin wuta za ta ɗauko sai ta ɗaɗana mata, yarinya ta ta ihu, ta ta ihu, ta sake ɗauko wani bakin wuta sai da duk ta ƙone jikin yarinyar gaba ɗaya. Haka aka nuna a Newsline. Me yasa? Wai yar kishiyar ta ce. Ko da kishiyar da suka yi kishin bai halatta ta mata haka ba, balle yar kishiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana ya shiga gidan wuta sai ga wata mata mage tana cizonta, kuliya kyanwa na cizon matar, tana yakushinta, tana yagarta. Manzo Allah da kanshi sai da ya ce sai da ya ja baya ya ji tsoro, ice me ta yi? Sai aka ce kyanwa ta ɗaure, bata batta ta je ta yi yawo ta ci abinci ba, kuma bata bata abinci ba har ta kashe ta da yunwa. A yau mata nawa ne matar za ta kwanta ta mutu, sai ya auro wata, ko kuma wannan matar da ta rage sai ta ɗauka wannan ya ko wannan ɗa ya zama abokin gabanta, sai ta azabtar da shi. Duk azabar da kika yanzu, Allah ba yana kallon wannan ɗa a matsayin ɗan kishiya ba ne, Allah yana kallon shi a matsayin ɗan adam. Kin azabtar da ɗan adam da bai ci miki ba, bai sha miki ba, ko da uwar shi te miki. Wallahi makon da ya wuce yarinya ce ta zo tana kuka sharaf sharaf, ta ce ta zo ne a kashe mata aure, ta zauna a koya mata girki, sannan a samu wanda zai aure ta. Na ce ya aka yi? Sai ta ce uwarta ta rasu tana karama, sai kishiyar uwa ta riƙe ta, ta fara gana wa yarinya azaba har yarinya ta kai shekara 17 aka aurar da ita. Saboda azaba da mugunta yarinya bata iya girki ba. Yar shekara 17 ta ce ko taliya ba a batta ta ga, ta ce kai ko alayyahu aka miƙa mata bata sanya ake yanka shi ba. Daga talla sai duka sai wanke-wanke, sai ta ce ba a koya mata komi ba. Wanda ya zo zai aure ta ya ce zai aure ta, yana da mata biyu za su koya mata girki. Aka tafi mata su kuma suka juya mata baya. Su ma suka yi nasu kishin azaba. Kun ga ita gaba ɗaya ta ƙare akan kishi, da kishiyar uwa da kishiyoyinta. Ranar girki sai a zo a tile mata cefane, sai su shiga ɗaka su ta dariya, su dafa taliya da indomi su ci su da 'ya'yansu. Ita kuma fa a batta ta kwana da yunwa. Shine abin duniya ya mata yawa. Ranar Juma'a da ta gabata jama'a, ina zaune a ofis da abokaina sun zo daga Lagos, muna tattauna muna abin nan, sai kawai ta leko tana kuka. Kukan in kika ga kukan ba kukan ido ba ne, kukan zuci ne, kukan zuci ne. Ta ce ba ta da kowa a duniya sai uban shi, kuma ga abin da ya faru, gashi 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 ga. Don haka kawai ta yanke shawara ne, ta zo ne a kashe auren, ta zauna a koyar da ita girki, sannan a samu wani da zai mutunta ta ya aure ta. Na lallashe ta, sai na ba ta haƙuri, na saka ta a mota, sai na kai ta gidan mijin. Ya ce duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Na ce to kai dole ne ka san matakin da za ka yi, tunda ba ƙarya ta ba. Da ƙarya ta sai a ce to ta yi ƙarya za a yi kaza, amma duk abin da sai ce duk abin da ta faɗa gaskiya ne. To yanzu ya za a yi kenan? To shine ne kuma irin yattawa shawarar na ce sai ka samu dattijuwa, sai ka ɗauke ta aiki, sai ka haɗa ta da ita, ta mata girkin kuma tana koyo.
Girki kan ko mu maza ai a wata 3 zuwa wata 6 za ka ɗauki hannu ko? Balle 'yan mata kuma, balle abin da takaici, kun san abin aka yi maka gori ka fi zagewa. To Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ina gaya wa matan da suka san an mutu ko an fita an bar musu 'ya'ya, ɗa ba na kowa ba ne sai wanda ya mutunta shi. Ku kiyaye wannan, in kika mutunta shi ƙarshe sai manta da uwar ya zama kece uwar shi. Dan a duniya babu halittar banza irin kare, amma kare ya san mai kyautata mai. To balle ɗan mutum ya tashi ya ga kece wankan shi, kece cin shi, kece shan shi, ana nan sai a waye gari ya manta cewa uwar shi ta rasu ko uwar shi ta fita. Ba shi daga cikin sunna abin da mata suke na cin amanar wasu 'ya'ya saboda sun yi zama na rashin lafiya da uwa, kuma uwar ta rasu. Ke ba za ki ji tausayi ba, marayan Allah ne Allah ya bar miki. Maraya da za ka shafa kanshi ka samu lada, maraya da za ku zama a gidanku in akwai maraya Allah bai barin ku ku wahala. Inda mutane sun san falalan marayu, ba ni tunanin in za a samu gidan marayu a duniya. Wallahi yanzu nake gaya muku labarin wannan malamin. Wallahi malami ne na sakandare, amma wallahi miloniya ne. Allah ya azurta shi. Me yasa? Kullum abin da ya dame shi shine talakawa, marayu, mata da mijin su ya rasu. Sai ku ga waɗannan yara na gaya muku ga makaranta ya zo ya gina. Sannan sai je wata ma'aikata haka ya gina ta, makekiyar ma'aikata ce. In yi muku misali, ta fi masallacin Haruna Ɗanja girma. Wannan wurin ya sa mishi mustauda khairi, wato ma'ajiya ce ta sadaka. Sai je ya samu masu kuɗi, tunda shi mai kuɗi ne yanzu ba talaka ba, in ya je ba zai ji kunya gaya maka ba. Sai ce na zo ne daga cikin abin da Allah ya baka ajiya ka ɗibo ka bamu. Sai a je a tara kaya, wane zai aurar da 'yar shi bai da hali, sai ka zo in ka faɗa duk abin da kake so za a ɗauka a baka. Wane zai aure bai da hali sai a yi ma, wane bai da sana'a sai a yi ma, wane bai da kaza. Saboda haka wurin in kika je zaki ga har motoci ga sunan sababbi an kawo sadaka. Saudiya ce. Wani zai zo shi direba ne ce wallahi tallahi algafata malam, ni direba ne, na haɗari mota ta ta ƙone, wallahi na shiga halin kakani kayi. Sai ce to gashi daga cikin dukiyar Allah wasu suka kawo an baka. Sai ku ga mutum ya fashe da kukan daɗi. Wani sai kasa tuka mota, aka yi aka yaya ka ce kai direba ne, ya ce daɗi ya sa jikin shi ya mutu, ya kasa tukawa. To haka abin yake jama'a. Kun ga sai Allah ya sa albarka a cikin rayuwar shi. Don haka jama'a ku daina mugunta, babu kishi a musulunci, babu cin zalin ɗan kishiya, balle a ce maraya ne ta mutu ta bar shi, sai ki tunani ke kuma gobe in kika mutu fa. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Na'am. Yayin da kuma kun ga akasin haka, za mu zo mu karanta a cikin hadisi, wata kuma karuwa ce take tafiya kawai sai ta ga kare yana jin kishi, ta shiga ta sha ruwa ta fito a rijiya, sai ta shiga ta ɗibo a takalminta ta rinka baiwa karen nan ya sha. Allah ya gode mata, ya gafarta mata, ya saka ta aljanna. Allah ya manta da zunubanta, ya gafarta mata saboda ta shayar da kare. To balle a ce mutum ne aka bar miki, sai ki ƙoƙarin mayar da shi ya zama naki. Ai ba mai daɗin sha'ani ma irin yaro. Duk wanda ke bashi shine nashi. Abin da uwar tana gidan, ke kina gidan, in gari ya waye ya lura ke ce kike kawo dafaffen shayi, ke ce kike kawo ɗan dambun nama ki danka mai, ke ce kike sa mai kaza, yana nan sai ki ji ya ce ke ce babar shi. Ya yi tawaye can ana ta bayani ya kasa fahimta ga inda duniya take nan ana hidima, ke kuma kawai zaki ce ke ce kika haife shi. To Allah ya taimake mu. Saboda haka kun ji. Sannan sai ce wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga ubangijinsu kadai suka dogara. Waɗanda duk suka dogara ga Allah ba sa kai wata buƙatar su ga kowa sai ga Allah, su ne za su shiga aljanna ranar alkiyama kai tsaye. Allah ya saka mu don rahamashi. Na'am, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisi.